Wannan magana za ta iya canza maka yadda kake kallon rayuwarka. Kuɗi idan sun wuce, za ka iya sake samo wa'yansu, amma lokacin da ya wuce fa, za ka iya nemo shi? Amma kafin nan, ka danna alamar like da follow a wannan bidiyon. Ok, ka danna? Agogo ba shi da tausayi, baya jiran wanda yake shirin farawa, baya tsaya wanda yake wasa. Ko kana shirye ko baka shirye, lokaci yana tafiya. Abin mamaki shine ƙwaƙwalwarmu tana son abin da yake da daɗi a yanzu, tana manta wahalar gobe. Mutane da yawa suna kukan abin da suka rasa, amma mafi yawanci lokacin da suka bari ya wuce ne. Shi yasa mutum zai ce, "Bari na huta yau, bari na shiga TikTok, bari sai gobe, bari kaza, bari kaza." Ɗalibi yana da lokacin yin karatu, sai ya ce sai gobe. Mai buri yana da lokacin farawa, sai ya ce sai na shirya. Gobe ta zo, amma damar jiya ta tafi. Wannan gobe tana satar rayuwar mutum ne a hankali. Matashi yana da lokaci da ƙarfi, amma yana kashe su a inda ba zai amfane su ba. Idan shekaru suka wuce, sai ya fara cewa, "Da na sani na yi amfani da lokacina." Ka fahimci wannan, lokaci shine jari mafi tsada a rayuwarka. Lokaci ba rance ba ne ballantana a mayar maka da shi. Lokaci baya tafiya kawai, yana zama tarihi. Shi kuma tarihi ba a gyara shi. Duk mintin da kake da shi yanzu dama ce, ko dai ka gina shi ko kuma ka rasa shi. Don haka ka tambayi kanka yau, abin da nake yi yanzu yana kai ni kusa da burina ne? Ka tambayi kanka, abin da nake yi a wannan lokacin zai sa ni farin ciki nan gaba? Dan amsar ba eh ba ce, to da matsala. Kana ɓata jarin da ba za ka iya mayarwa ba. Sannan kada ka manta da wannan, ka yi follow, ka yi liking, ka yi comment, sannan kuma ka yi share, sannan kuma mu haɗu a bidiyo na gaba.